شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 20 ga watan Jumada al'ula shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 14 ga watan 12 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin dai babi wato littafi na 13 Kitabul Gasbi. Za mu tashi babi na 7 shine babul laqidi. Can mun ce babul luqudati, mun gama da hukunce-hukuncen ta, tsuntuwa kenan. Mun gama da hukunce-hukuncen ta da duk bayaninta. Nan kuma babin an gane tsintaccen mutum, addifulu allazi la yu'rafu nasbuhu. An gane ko yaro ko yarinya, yaron da ba a san nasabarsa ba, wala riquhu ba a san bautarsa ba, dan waye, an gane bawan waye ba a san wannan ba, shine tsintacce. Kaga tsintaccen mutum yanzu can mun ce tsintuwa, nan kuma hukunce hukunce bayanai zai akan allaki du abin tsintuwa, abin da aka tsinta, yaron da aka tsinta ko yarinyar da aka tsinta, shine ma'ana allaki da nan. Malam ya ce ai min wazan ala fa'ilin ne, bi ma'ana maf'ul, dan fa'il ya aikata kenan, maf'ul ko ai aikata shi akai, an gane ba shi ya tsinta ba, tsintacce kenan, shine maf'ul, tsintacce ne, daidai yake da kamar jarih da qatil. Ai duk wanda yake jarihi ai ba shi wa kansa raunin ba, yi man akai. Qatil ai ba shi ya kashe kansa ba, kashe shi akai. An gane ana amfani da shi ne amma ala wazanin maqtulun ne, qatilun majruhun ne, amma a larabci ba za ka ce maqtulun din ba, ba za ka ce majruhun ba, jarihun ake cewa, qatilun ake cewa. Ana ganewa shine irin wannan laqidu, ai ba shi tsintar, ba shi yake tsintar kansa ba, ko tsintarsa ake, tun da tsintarsa ake a ga'idar larabcin, ashe sai ya ɗau sunan malqudun. Na fata an gane to, amma dole sai a ce laqidun, haka ake cewa. Malam ya ce hukuncin ainihin wato iltiqadin laqidi, tsintar tsintaccen yaro ko yarinya, fardu kifayatin, farilla ne na kifaya, ba lalle ba ne. Idan wani ya tsinta shi kenan, amma in kuka haɗu gaba ɗayan ku ana ganin sa ba a tsinta ba, hallaka zai ai cutuwa zai, to duk sai Allah ya game ku da zanubin. Amma idan wani ya tsinta ya ci gaba da kulawa da shi ko ya kai inda za a kula da shi shikenan. Saboda faɗin Allah da ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, mu'awana ce ai, ku taimaka wa juna, ku taimake keniya akan biyayya ga Allah da tsoron Allah. Kuma wali annahu in jawa adamiyyin, tseratar da dan adam ne min alhalakin daga halaka, fa wajaba iltiqatuhu, sai zama wajibi ne a tsintar. Sai dai wajibcin da kamar da muka ce farlancin na kifaya ne, ba zai zama akan kowa ya mun haɗu gaba ɗaya mun taru wajen tsintarsa ba. Kwaya ɗayan ya tsinta ya kula da shi shikenan. Na koma sama. Malam ya ce wa fihi salasatu dawabida, a cikin sa akwai ka'idodi guda uku. Ad-dabid al-awwalu, ka'ida ta farko, al-laqidu, tsintaccen yaron da aka tsinta ko yarinya, yunfaqu alaihi, ana ciyar da shi ne. An gane, mimma ma'ahu, daga abin da yake tare da shi. Su tari wani sa'in wasu in za su ziyar da abu sai su haɗa dukiya a haɗa da shi a je aya. Haka ake akasari. Ina fata an gane ko, mimma ma'ahu, daga abin da yake tare da shi, min malin na dukiya, haka ake nufi. Tsintaccen yaro sai kuka tsintar da dunkulallen kuɗi, ina fata an gane, to kuɗin nan da ake tare da shi sai a je a yi ta ƙoƙarin ciyar da shi da wannan kuɗin. Wa illa in ku aka same shi zalla fa, irin wanda aka fi yawan samu kenan yanzu ba mafi misali ko, shine ba kuɗi tare da shi, wani an tar da shi malam da waɗansu miliyoyin kuɗi a tare da shi. Wannan kuɗin duk wanda ya tsanta to sai a rinka kula da wannan yaron da wannan kuɗin, don wani sa'in har rubutu ma za ga suna yi, cewa wannan kuɗin sa ne a ci gaba da kulawa da shi, ba a san yaron ne. Wa illa, to idan ba haka ba fa min baitul mali, sai a rinka ciyarwa daga baitul mali, dukiyar gwamnati, dukiyar al'umma. Ma'ana mun ce dukiyar gwamnati, an ce gwamnati ai ba nata ba ne, na al'umma ne. Duk inda ka ji an ce baitul mali to hukuma ce za ta ɗau nauyin sa. Ana ganewa, shine ma'ana baitul mali din. Malam can yake cewa an gane ko, allaqidu yunfaqu alaihi mimma ma'ahu in kana ma'ahu malun, in yana da kuɗi, inda kuɗi aka yadda shi, li wujubi nafaqatihi fi malihi, a nan fa wajibi ne kuma a ciyar da shi a dukiyarsa, li'annahu hurrun, domin ɗa ne, fa yunfaqu alaihi Min malihi, daga dukiyarsa, kalbaligin, kamar balagagge. Wa illa, idan ba haka ba, fa min baitul mali, daga baitul mali ne. Me ya hujja? Saboda hadisin da Sa'idu ya rawaito an Sunainin, daga Sunainin Abi Jamila ake ce mar, annahu wajada mambuzan, ya samu wani ainihin yaro da aka yar, fi zamanin Umar bin al-Khattabi, a zamanin Umar dan Khattab. Kala ya ce faji'tu bihi ila Umara, yana ɗauko shi, shi Sunainu ya ce sai na kawo shi wajen Sayyidina Umar. Faqala, sai Sayyidina Umar ya ce ma hamalaka ala akhdha hadhihi an-nasma, me yasa kaje ka ɗauko wannan halittar? Faqala, sai ya ce wajadtu da'i'atan, na same ta ne yashashiya, an gane, ba mai kulawa da ita. Fa akhadtu hadisa, na ɗauke ta, an yarda ita ne, na ga an yarda ita ne ba mai ita, sai sana ɗauko. Faqala lahu arifuhu, mai unguwa shi zai shaide ka. Har yanzu malam akwai mai unguwa, mai unguwa abin da ya faɗa akan ka ya kamata a ɗauka. An gane ko? Mai unguwa shine arifuhu, mai unguwarsa shi wannan mutumin sai ya ce ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin, innahu rajulun salihun, mutumin kirki ne. Kaga ba sata waye ba. Annan an gane da kyau ko? Ba kuma dan shege ba ne kenan, abin da ya faɗa haka ne. Innahu rajulun salihun, wannan aikin masu unguwa ne ko? Su za su shaide ka kai ma unguwa. Mutumin kirki ne. Faƙala lahu Umaru, sai na Umar ya ce da shi a kazalika, ka tabbatar? Kaga mai unguwa ya rinka bin diddigi kenan, za a yi haɗa baki ko ba haka ba ne ko? Eh, za a iya haɗa baki, sai shugaba ya tabbatar, ya bi diddigi, ka tabbatar mutumin kirki ne? Qala na'am, ya ce mutumin kirki ne. Faqala Umar ibn al-Khattabi, ga mahallin karatun, sai Umar dan Khattabi ya ce izhab, to tafi da shi, fa huwa hurrun, ya zama da walaka wala'uhu, kai zaka je ka ci gaba da kulawa da shi, kuma wala'insa yana tare da kai. Wa alaina nafaqatuhu, ma ma'ana wala'uhu, ka je ka ci gaba da kulawa da shi. An gane, tunda lokacin dama dama yanzu an yi wani ainihin wato gidaje ko da ake cewa gidajen marayu da shauransu, duk na gwamnatin ne, amma a da babu. Sai a ce ka je ka ci gaba da kula da shi, amma mu za mu ringa ɗaukar nauyi. An gane da kyau ko? To ko yanzu ma in gwamnati ta ga dama ta ba wani mana, in ma ba gidajen sai a ba wa wani. An gane, ita gwamnati kai kuma sai a rubuta duk abin da za a rinka kashewa yaron, ko ma menene, ka zo ka faɗa, a buɗe ma fayil, an gane, a sa shi a baitul mali, a rinka biya 30,000 ne, 40,000 ne kullum, komai na yaron da gwamnati ta rinka biya. Me ya hujja? Daga mulkin sai na Umar aka samu wannan. Dan Allah ana ganewa. Wa alaina nafaqatuhu, to sai sa ya tabbata a shari'a idan an samar, an gane, babu wanda zai kula da shi din, an ga bashi da kuɗi din, shine mataki na farko. Inda kuɗinsa ne kuɗinsa, ko da gwamnatin ne ma kuɗinsa da ita za a yi, za a ringa amfani a ringa ciyarwa, ba za ta ba baitul mali ba. In ba shi da kuɗi, baitul mali. Wa illa, in ba baitul mali fa, to fa ala man alima bi halihi, fa ala man alima bi halihi. Kamar yanzu zai iya yiwa, dan yanzu ba lalle ne ya ce gwamnatin ko za ta ɗau nauyi ba, duk da cewa da haƙƙin, na fata an gane, eh, da haƙƙin ko kuma suna yi din, to yana kan wanda ya san halin yara, wanda duk ya san shi zai iya a cikin al'umma, yana da wadatar da zai iya, sai ya karɓar ya ci gaba da kulawa da shi, don ba za a yadda ya mutu ba, ba za a yadda ya hallaka ba. Da Allah ana ganewa, dole sai a duba cikin al'umma wane ne zai iya. Eh, a wani yana dan wadata, na fata an gane, daidai gwargwado ya su nauyinsa, shine ma'ana, an gane. Wa illa fa'ala man alima bi halihi, ay in ta'azzara akhdhu nafaqatihi min baitil mali, idan ya zamanto daga baitul mali ba za a samu kuɗin da za a ɗau nauyinsa ba, li kaunil badal laysa lahu baitul malin, saboda garin ba baitul malin, ko kuma yan handuma ne da babakere suka yi yawa. An gane, eh, fa'ala man alima haluhu al infaqu alaihi, wanda aka san zai iya ciyar da shi, to sai ya zama fardu kifayatin, farilla ne na kifaya. Ina fata an gane, idan shi ma ba wajibi ba ne, in amana in wani bai ɗau nauyinsa ba, to fa duk zunubin ya hau kanmu, sai dai ko mu tattaru, in ma babu, kai kawo, kai kawo, kai kawo, sai a hada a rinka ɗaukar nauyin wannan yaron ana ciyar da shi. Dan Allah ana ganewa, wannan shine hukuncin yadda za a ciyar da wannan yaro a duk lokacin da aka ce an tsinci wani tsintacce yaro ko yarinya. Dan Allah ana ganewa, yaro ko yarinya, na farko inda an samar da kuɗi, to ai amfani da kuɗinsa. Na biyu, in ba kuɗi, baitul mali, gwamnati ta ɗau nauyi. Da Allah ana gane, in bai gwamnatin ba ta da baitul mali, ko kuma irin yanzu dan ba lallai ta kula ba, to fa ala man alima, an gane, bi halihi, wanda aka san yana da hali, yana da wadata, kuma al'adarsa ma ta ila ciyarwar, sai a kira ya ce to ga wani tsantacce a ɗau nauyinsa. To in wani ne zai riƙe shi din ma ba matsala, ya riƙe shi, shi kuma ya ringa ɗaukar nauyin rayuwar tasa. Azabi da sani, ka'ida ta biyu, an gane wannan karatun aiko? Ka'ida ta biyu, mirasu hutu, gadansa inda zai mutu. An gane ko? Wadiyatuhu, da diyarsa inda za a kashe shi.
An ce an kashe shi a ba da diyya, wanda ya kashe shi sai aka ce sai ya ba da diyya. Ina za a bayar? Li baitul mali, ta baitul mali ce. Ina fata an gane, ta baitul mali ce, tunda ita take ɗaukar nauyinsa a can da muka faɗa, ko ba haka ba ne ko? Ta baitul mali ce, sai dai a can wajen in akwai wanda ya ɗau nauyinsa shi ma zai iya ɗauka, wala'insa zai iya karɓa. Ina fata an gane. Amma a ka'ida da gadansa, tunda ai ya zama na baitul mali ko ya zama na gwamnati, to da gadansa idan da ya mutu duk dukiyar da yayi ya girma yayi arziki sai a kai shi baitul mali, ita ce da shi ba. Ina fata an gane. Idan an kashe shi aka ba da diyyarsa miliyoyin kuɗin nan sai a mai da shi baitul mali, bai ta ɗau nauyinsa ba. Shine ka'ida. Adabid salisu, ka'ida ta uku, in idda'ahu wahidun, idan wani zo ya dawa ya ce ai nasa ne, daga baya kenan an tsinci yaro ko an kai shi wajen baitul mali, ko kuma wani yana riƙe da shi, sai wani ya zo ya da'awa ya ce ai dan nan nawa ne. In idda'a nasabuhu, in yayi da'awan nasabarsa, wan gane, ulhiqa bihi, sai a bashi kayansa. Haka ake, ulhiqa bihi, sai a riskar da shi, li'annahu aqarra lahu bi haqqin, ai ya bai ta gari a gari ko ya tabbatar da haƙƙi, ya ce nasa ne. Kamar yadda qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce wa jama'u, malamai sun hadu ala anna ar-rajula, mutum idza qala hadha ad-duflu ibni, idan ya ce wannan yaron ɗana ne, walaysa lid-dufli nasabun ma'rufun, kuma aka samu dan nan ba shi nasaba sananniya, tsintacce ne, shine ma'ana tsintacce, ayyun sabu ilaihi, sai a raba shi zuwa gari, sai a bashi. An gane, ai ma'ana anna nasabahu yusbatu bi iqrarihi, nasabarsa tana tabbata da iqrari, yana iqrari ya ce ani dana ne, shikenan ba za ce ba yadda ba. Da Allah ana ganewa, dama su ake a sama man nasaba din, shikenan a bashi mala. Wa in idda'ahu akatharu, idan kuma da yawa suka yi da'awa fa, ba mutum ɗaya ba, mutum uku, mutum huɗu, kowa ya ce ɗansa ne, ta ya za ya tantance a nan wajen? Malam ya ce fal bayyana, ta sa ce kowa ya zo da shaida. Wanda ya zo da shaida ta ni ga certificate ɗina ma an ɗaura mana aure da babarsa, ba shi kenan ba, an gane, a masallaci kaza, a lokaci kaza, an gane. To ba bayyana fa, sun malfaqatu, ina fata an gane, in kowa sai zo da hujjar da za a karɓa, an gane, to sai a yaya sun malfaqatu, sai a samu masana sanin, an gane, kama, haka ake ce musu alfaqa, masana sanin kamanni su za a kirawo. An gane? Wa in da'ahu aksaru, idan mafi yawa suka yi da'awarsa, wannan ya ce ni ma dana ne, wannan ya ce dana ne, wannan dana ne, fal bayyinatu, azo da hujja, li'annaha hujjatun wa alamatun wadihatun ala izhar al-haqqi. Wa illa thumma al-faqatu, sai azo da faqa, shine jam'u qa'ifin, a samu jam'i ne na qa'ifin shi alqafa. Wa huwa allazi yattaba'u al-ashbaha wal athara, shine wanda zai kalli kamannin wannan, ya kalli kamannin wannan, ko atharu, ko da sawaye ne ma malam, in ya taka sai ya taka ya ce ai da wannan sawun da wannan sawun iri ɗaya ne, da diddigen nan da diddigen nan iri ɗaya ne. Ana ganewa? Shikenan sai a yadda da wannan. Ai ma'ana wa shar'an, abin da ake nufi a shar'ance, hum qaumun, mutane ne, ya'rifuna al-ansaba, da suke gane nasabar mutane, bishabahin, da kamanni. Ina jinka.
Karamakallahu, a yanzu a zamanance DNA ake kawai.
Dibi ake yi?
DNA.
To shikenan sai a je a yi text ne da ake, in an tabbatar za a gane.
In dai an yi shi.
In an yi shi.
In dai kai ka haifi yaro.
Sai an gane. Shi kenan kaga ai daman duk da zamani yana zuwa, da can kafa ne, ina fata an gane. To yanzu ko babu kafa, tunda yanzu aka sani ma babu kafar, yanzu aka sani masana wannan nasabar ma ai yanzu babu su. To amma irin wannan gwaji da ake, in dai an gwada za a tabbatar ɗansa ne, sai a je a yi. Shi kenan ba wani zancen rigima, wannan ya ce ɗansa ne, wannan ya ce ɗansa ne, a je a yi gwajin. Ana yi sai a tabbatar da wannan ɗansa ne, ko a tabbatar duk ƙarya ma suke yi. Shi kenan sai a yi, malam, ya halatta.
Shi ma ya rubuta
To To ko naku ya faɗa ko?
DNA ba.
Eh, to ka gani ne na wani sharhin bai rubuta ba. Eh, ni na a sharhin bai rubuta ba. To shine din haka ne, duk sai a je a yi. Da Allah ana gane karatun da kyau ko? Malam yake cewa fa inidda an nasabal laqid rajulani, ai mutane guda biyu idan suka zo suka yi da'awar nasabar mutum, walahu ma bayyanatani, suna da hujja. An gane, aula bayyana lahuma, ko kuma idan babu hujja, inda bai hujja sai a ce kowa ya zo da shaida. Da Allah ana ganewa da kyau ko? Idan babu hujja to sai a tafi wancan kafa din, masana nasaba din can, ko kuma a je ayi wannan gwaji din. Fa in alhaqatuhu bi ahdihi ma ulhiqa bihi, idan waɗannan kafa din sai suka ce ai gaskiya dan wane ne, shikenan yayi. Ko kuma yanzu gwajin nan da aka je aka yi tunda an samu ci gaba, sai gwajin nan ya tabbatar aka ce ɗansa ne, shikenan ɗansa ne malam. Saboda hadisin Sayyida Aisha qalat, ta ce Dakhala alayya Rasulullah, annabi ya shigo gidana, zata yaumin, wata rana, wa huwa masrurun, yana mai farin ciki. Fa qala, sai ya ce, ya Aisha, ya Aisha, alam tarai, shin yanzu ba kya ganin anna mujazzaran almudlajiyya, mujazzarul mudlaji dakhala, ya shigo, fara'a Usamata wa Zaidan, sai ya ga Usamata da Zaidu. An gane Zaidu baki ne, aka ce shi kuma Usamata, an ce a Usamata baki ne, Zaidu kuma fari ne, saboda babu sa mutum ne Habasha ce, ba fa baki ne ke nufi ba baki uluk ba. Ka san mutanen Habasha ba wai irin farin su ba irin na Larabawa ba ne, shine ma'ana. I babarsa Ummu Aymana sai ya kamanninta, babansa kuma fari ne balarabe. Dan Allah ana ganewa. Da haka sai nan a ga fari, nan a ga kamar alamar baki, sai aka ringa dan surutai akai. Gashi kuma masoya annabi ne. An gane ko? Eh, munafikai ake nufi wannan ko ɗansa ne. To wannan abu da ya zo ya gani suna kwance, wa alaihi ma qadifatun, sun sa bargo sun lulluɓe kansu da shi, ƙawahuwansu amma kuma sun fito, ƙawahuwa guda biyu haka. Da Allah ana gane ga ƙafa wannan ƙafa wannan, kallon ƙawahuwan kawai yayi, sai ya ce kai kada gadda yaro usahuma, sun lulluɓe ba fuskar su, ba Allah tana ce an ga fuskar su, tunda an ga fuskar su ya ce wannan dan wane ne, tunda an sani. Wa badat aqdamuhuma, diga digansu ne suka fito kawahuwansu. Fa qala, sai ya ce inna hazihi aqdama ba'daha min ba'din, lalle waɗannan digadigai, wannan digadigan yana da alaka da wannan digadigan, shashi daga shashi ya fito, lalle ko dai da wannan dan wannan ne ko wannan uban wannan ne. Abin da ya faɗa kenan. Wannan abu ya faranta annabi rai, shine shigo yana farin ciki din. Wato ma'ana tun da ilimi ne da aka yi da shi a wannan lokacin, Larabawa sun yarda da kafa, an gane, abu ne da suke alfahari da shi, ilimi ne mai zaman kansa ma wannan lokacin. An gane wannan mutumin da ya faɗa a gaban al'umma ya faɗa, ina munafikan nan, kaga an kunyata su. Dan Allah ana ganewa. To shine sai annabi shine din da yasa yayi yana farin ciki saboda masoyinsa ne. An gane zai da masoyinsa ne, hibbu ake ce mar, Usamatu masoyinsa ne, hibbu Ibnu hibbu rasulillah. An kiyaye da kyau ko? To falaula anna zalika haqqun, ba dan ya halatta ba, ba dan tabbas ba ne, ai la ma sarra ko shine ai da annabi bai farin ciki ba, da shi malamai suka kafa hujja. To mun gama ma da laqidi malam, ka ji hukunce hukuncen sa guda nawa ne malam? Guda uku ne. Mu dora koko mu tsaya mu dan taba wannan littafin ko mu dora kitabul waqfi da shawarar lokaci ko? To mu shiga waqafi. Wa alaikum assalam.
Afuwan da Allah, wannan labarin da ya zo na wannan wani mai gadi da ya make wanda yake wa gadi bisa rashin sani. To wai wa ya fi laifi ne? Mai gona ne yake zargin mai gadi, anya ko yana masa aikin nan daidai? Sai ya bi dare ya shiga bultu, ya raba ya raba, wai ya gwada mai gadin ya ga yana kula kuwa. To da ya je ya nufi amfanin wajen amfanin inda ka ajiye shi, kuma mai gadi yana kallon sa shi tsakar dare, shi ma sai ya raba ya raba ya raba da madoki, kawai bai tsaya wata wata ba, kif sai ya make shi.
Ya make mai gonar?
Eh. Eh. Sai ya tuntsire ya mutu.
Sai ya mutu shi wancan mutumin.
Mai gonar ba.
To ai kaga katala kaɗayin za a ce ai.
Sai ya tuntsire ya mutu.
Kisa ne na kuskure ko ba haka ba ne? Kisa ne na kuskure za a ce.
To sai da ya kuma da bayan ya tuntsire sai ya shaida ashe shi ne.
Mai gidansa ne.
Mai gidansa.
Mai gonarsa ne.
Eh. Sai ya rugo gidan ya gida, ya zo ya bubbuga ƙofa. Ya ce to al'amari ba ya faru. Ta gaya wa 'ya'yan kuro ga Alhaji ban sanya aka ba, ashe shi ne ya yi shiga bultu ca nake barawo ne.
Na make shi.
Sai kuma na make shi.
Yes billahi. Mun ce ya make shi ko? Aka ce mummunan batu a zana shiga kas ko kuwa? Mummunan batu a zana shiga kas. In ji ɗan Sokoto.
Ni abin da ya ɗaure min kai. Ni a fahimta ta kowa fa yana da laifi.
To.
Su duka biyu. Saboda shi mai gona dai bai kamata ya wannan. Shi kuma mai duka shi ma bai kamata ba, da kamata ya ai ya fara magana ko kafin ya duka. Kai waye ne? Ya san da makamin da
To Allah ya saka. أوقفت أو سبلت هذه الأرض على الأيتام.
Ala alkela. To bismillah. To a saurara mu ci gaba. To a saurara, assalamu alaikum, a saurara, a saurara mu ci gaba, a saurara. To babul waqafi, bismillah, mu dora, mu dora. Babi na waqafi. Malam ya ce shine arrabi'a ashara, kitabul waqafi kenan. Littafi na waqafi. Wa fihi babani, a cikin sa akwai babi guda biyu. Babul waqafi, babul hiba. A wannan littafi malam abu guda biyu zai tattauna ma, babi biyu zai kawo ma. Na farko babul waqafi. Wa fihi khamsatu dawabida. Ina da ƙa'idodi guda biyar. Ma huwa alwaqafu, me ake nufi da waqafi? A lokacin a yaren Larabci alhabasu, tsarewa. Daidai yake kamar ka ce waqafa, ai daga waqafa ne, ya tsaya. Habasa ya tsaya. Abinda ake nufi da waƙafi shine ma wani sa'in sai ga an ce alhabasu, hubusi kenan. Hubusi, alhabasu. Waqafa shay'a awqafahu wa habasahu wa ahbasahu wa sabbalahu. Malai ya ce kulluhu bimanan wahidan. An gane, wa huwa mimma khatussa bihi almuslimuna. Wannan musulmai ne kadai suke yi. Ko da yake yanzu kafirin duniya ma suna yi. An gane, da sukan ware kuɗi su ce a ringa taimaka marayu, sai dai su ba lada, mu ne muke da lada. Dan Allah ana ganewa, wannan hususiya ce ta musulmai. Amma yau kaga musulmai ba sa yi. Yau kaga mafiyan musulmai ba sa hubusi mala. Abun bakin ciki, abun takeici, sai ga an ce World Bank. Kafirai ne fa, yadda muke jin labari fa, guma-guman kafirai ne da suka yi muguwar dukiya. Eh, mutum ya ware biliyan 100, biliyan 1000, ya kawo kawai ya ce a har hada su, har hada su biyar, ya ce a tallafa wa duniya. Bayyana ta tallafa mana talakawa, duniya zai ringa tallafa, musulmai ne. Baka ji ya ce ba mimma ihtissa bihil muslimuna? Sai mu ce a da, ko ba haka ba ne? Sai mu ce a da, tunda yanzu irin yadda kafirai suke ware dukiya, su kuma ya dai duniyarsa ta karu. Tunda shi kafiri idan ya alheri duniyarsa tana karuwa. Lahira ce Allah ba zai bashi ba, aljanna ce ba zai bashi ba, amma dan kafiri yayi kyakkyawan alkhairi, ya kyautata, sai dukiyarsa ta ringa karuwa, sai arzikinsa ya karu, ya samu ƙarin lafiya da wadata. Amma a nan ne duk sai a yi mara wannan. Haka Allah ya ce, haka ya tabbata a shari'a. An gane da kyau ko? Amma ba za a saka mu a lahira ba. An gane, tunda sai ya musulunta sannan zai amfana da wannan abubuwan. Amma shi musulmi sai ya amfana duniya da lahira. Kaji mu falalar mu. Dan Allah ana ganewa, duke ka ta karu, ka ƙara arziki, ka ƙara lafiya, ka ƙara kwanciyar hankali da zaman lafiya, duk sai ku samu. Sannan a lahira kuma a tsunduma ku cikin aljanna. Dan Allah ana ganewa. Amma gashi yanzu World Bank ce ta ɗau nauyin gyara makarantun Najeriya gaba ɗaya. Wannan ajiyalin da ake faɗi, ajiyalin da ake faɗi malam, duk Najeriya ne, ba wai Kano ba ne, duk Najeriya ne. Haka aka rubuta a jikin abin, World Bank, miliyoyin kuɗi ne masu ciwo. In gaya maka wanda ma ana fincen su, Allah ya tsare.
Amma malam, duk su suke zuƙe kuɗin ƙasar.
A to ba ku kai ba, za ku ce su za su zuke kuɗin ƙasar ku, haka ba ku kai ba, za su zuke kuɗin ƙasar ku, ba ku ke ɗiba ku kai can ba. Malam ka bar wannan magana, kaji abu ne wanda ya kamata musulmai mu farfado, mu rinka mu ma haɗa kuɗaɗen mu masu kuɗin mu da talakawan mu ma, duk inda aka yi haɗaka za a taimaka yan uwa, za a taimaka wa addini, za a taimaka wa rayuwa. Da Allah ana ganewa, duk wannan masu kuɗin mu ne na Najeriya. Ya kamata a ce sun ware su ma za su rinka tallafin makarantu na me, an gane, na talakawa, na talakawa. Najeriya ba masu kuɗin?
Yarbawa suna yi ma.
To, kaji Yarbawa suna yi, mu ne a nan ƙasashen Hausa malam ba sa yi. Su rinka warewa da duk makarantun mu ba su farfado ba. Yadda yanzu kullu yaumin ake samun samari, an gane, suna nan suna yawo ba karatun. Tunda gwamnati ta kasa, ku masu kuɗi ba za ku yi ba?
Community.
Community ba za ku yi ba?
Haka Yarbawa.
Dan Allah ana ganewa, ba za ku hada ku yi ba, sai kuma wasu kafirai sun zo sun muku. Wannan abun lura ne. To shine dai wakafin da ake buƙata. Ka ware wata dukiya ka ce ga ta nan, ko kai sabbala, mama na sabbala, ka yi kamfani, a dan saurara dan Allah, ka yi kamfani, kuɗin nan da ake juyawa ya ka ce wannan kuɗin ga abin da za a ringa yi da su. Kamar yanzu a ainihin Zamzam, idan ka je otal ne aka yi shi a kusa da mai harami ko gaba ɗaya kuɗinsa ana aiwatar da shi ne ga aiwatar da haramai ne. An gane, wannan masallacin na harami na Allah da na annabi, abin da ake hidima da shi kenan duk kuɗin da aka karɓa. To shine ma'anar sabbala, a ware wani abu a yi a ringa yi, yana ba da kuɗi, an ba da kuɗi me za a yi? Kawai talakawa za a ringa bawa, marayu za a ringa kulawa, makarantu za a ringa yi, masallatai za a ringa gyarawa. Shine waƙafi. Jama'a ana gane karatun da kyau, Allah ya datar da mu. Mustahabbun, mustahabi ne, ba wajibi ba ne waƙafi. Li fi'lihi, saboda annabi yayi.
Na fata an gane. Kuma saboda hadisin da Annabi ya rawaito yana cewa idza matal insanu, idan mutum ya mutu, in qada anhu amaluhu, aikinsa gaba ɗaya ya ruguje. An gane, ya daina mai ba ya ruguje ba, ya katse, an daina rubuta mallada tunda ka mutu ai ba kai kake yi ba. Amma illa min salasatin, sai yin abu uku ne. Akwai ruwaya abu guda bakwai, hadisi yana nan a cikin me, a cikin at-targhib wa tarhib. Illa min sadaqatin jariyatin, sai idan sadaka ce mai gudana, shine sabbala din can, wani abu da kai wanda kamfani ne kullum abun nan yana ci gaba. An gane, aw ilimin yuntafa'u bihi, ko ilimi da ake amfanuwa da shi da ka koyar kenan. Aw waladin salihin, ko ɗa na gari da ka bashi a duniya bayan ka mutu, ya da'u lahu, ya nemi addu'a. Ko ka gina masallaci a waccan ruwa kenan, ko ka ainihin shuka bishiyoyi ko wata gona da za a ringa amfana kenan. Na fata an gane ko? Eh, to dai a cikin waccan ruwa ya faɗi wajen guda bakwai, ban kiyaye ba. An gane, amma saba'un ya ce eh da rijiya ma, da ka haƙa rijiya bi Iran au musahafan, hadda alqur'ani ma, littattafai na alqur'ani ko littattafai na addini da ka siya ka damfare a ringa ɗauka ana karantawa, duk suna cikin. Allah da na gadi sun zan ɗauko mana, ina na cikin at-targhib wa tarhib, saba'an ya ce au me Banahu, na faɗi masallaci da ko masallaci da ya gina shi da Allah, ana ganewa ko me, ko ainihin musafan warrasahu, alqur'ani kenan, littattafai na addini, an gane ko, da ka au me
Masjidan bana. Baitan libni sabil.
Ko au baitan li ibn sabili, ka ji mala, ka gina gida kawai dan baki sun zo su ringa sauka, makaranta alqur'ani ko da almajirai, da ba ana yi ba, a gina gida kawai na saukar da almajirai ne da baki, yana ciki malam, ƙara samun. To shi makaji ya tuna, to waɗannan ɗin ma kuma suna ciki ilman ɗin, an gane, au ilman, an gane, an intashara, an gane, yuntafa bihi, ko kuma me, da kuma awwaladan salihan ɗin, kaji guda biyar sun zo ko ba haka ba ne, ko au me, au sadaqatin jariyatin, ko bishiya ɗin nan da na faɗa, kaji bakon ma sun zo.
Ai duk suna ƙarƙashin sadakar jariya.
To kaji duk suna ƙarƙashin sadaqatin jariya. To amma shi hadisin bayan ya faɗi sadaqatin jariya kuma ya faɗi shawaran ai. Kaga kuwa ba za mu faɗa ba, tunda hadisin ya ce au sadaqatin jariya, sai kuma ya faɗi shawaran. Dan Allah ana ganewa, ko masallaci din ko menene, kuma a dunkulan kamar yadda aka ce sadaqatin jariya. Indai abun
Taksisi ne hadisin ya ƙara.
Yawwa, ya ƙara fito da wasu abubuwa ko da yayi ainihin wato in umumi. Idan ka ce sadaqatin jariya ai ya zama umumi. To kaga ai kuma na an ce ilmun yuntafa bihi, sadaka jariya ne ko, an gane, waladin salihin, kaga dai ina fata an gane, an faffade su banda sadaka jariya, ga ilmun yuntafa bihi, ga waladin, an gane, salihin ya da'u lahu. To wannan shine hujjar yin me a shar'ance, hujjar yin waƙafi, ma'ana mustahabi ne, sunna ne. Na koma sama, wa fiye khamsatu dawabida, a cikin sa akwai ka'idodi guda biyar. الضابط الأول أركانه، قاعدة تفرقو ركنانسا ثلاثة guda uku ne, yana da rukuni ginshigai, in ba ɗaya babu waƙafi. Na farko waƙifun, wanda ya ba da waƙafin kenan, shine waƙifun, kamar ka ce Zaidu. Na biyu waƙafun, waƙafin shine ainihin abin da aka bayar waƙafin, shine me, shine kamar a ce gona, ko a ce masallacin, ko a ce makaranta, to shine ainihin waƙafin ɗin. Mawqufun alaihi, abin da ka bayar waƙafin, wanda ka ba wa waƙafin, an gane, waɗanda aka ba da waƙafin dan su, kamar a ce wannan gida na gina shi kawai dan talakawa, za ka faɗa. Na fata an gane ko, ka ce na gina shi ne dan talakawa, an kiyaye da kyau ko, dan ainihin wato me, dan ainihin miskinai, ko kuma a'a makaranta ce a rinka koyarwa, masallaci ne a rinka sallah, to dan wannan abin za a rinka yi, shine mawqufun alaihi, abin da ka ba da waƙafin dan su, shine sharadi na fata an gane, sharadi na ainihin uku. Adabid sani, ƙa'ida ta biyu, shuruduhu, sharadansa sabatun guda bakwai ne, shi ma an ba ɗaya sai a ce malam waƙafi bai ba. Akwai sharadai guda bakwai. Na farko, an ya kuna lawaqifu ja'izat tabarru'i, wanda zai ba da waƙafin ya zamo yana da ikon ya iya bayarwar, zai iya daman balantari, at tabarru'in balantari, an ga ne ya zama mai hankali kenan, shi ake nufi duk can da muke ta faɗi a bayan nan. An ya kuna ja'izat tabarru'i, banda ƙaramin yaro kenan, anan ya zama mukallafin al-hurr ar-rashid kenan, ya zama mukallafi ne, ya zama ɗa ne, ya zama kintsatse ne, shiryayye ne, ba wawa ba. Fala yasihhu al-waqfu, waqafi baya inganta min as-sagir, ƙaramin yaro ya ce bayar, ai bai mallaki hankalinsa ba. Abdu bawa ya bayar, haka mahaukaci, haka wawa, kamar shauran tasarrufai da muke ta bayanin su, irin na ciniki ko duk.
ba an ce lalle sai ya zama ja'izu ba, ja'izu tasarrufi, shi ma nan ja'izu tasarrufi ko ja'izu tabarru'i duk ma nasu ɗaya. Yana da ikon ya tasarrufi da wannan abin har da zai iya bayarwa. In ba yi da ikon ya tasarrufi, ya za ya bayar ma? Har yanzu bai mallaki kansa ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, an yakuna alwaqfu aynan, shi waƙafin ya zamo wani abu ne wanda za a iya ganin sa, ido zai iya ganin sa, yasihul intifa'u biha, da zai inganta a yi amfani da ita. Ai ya zamo ainihin wannan abin, ainihin kada ya zamo fi zimma, ai babu cewa waqafta abdan aw daran, wala yasuhu waqfu mubhamin ghayr muayyanin ka ahadi hadain al-abdaini wa farasan wa abdin. Ba a ce ana ba da waqafin bawa dan zai iya guduwa, daga nan da ba ya gudu za a gan shi. To ba a ba da abin da ba za a iya ganin sa ba, sai abin da yake lallai ne, kamar a ce ƙasa, masallaci, wani abu dai wanda gashi za a iya ganin sa kuma al'umma su amfana da shi, shi yake yin wakafin sa. Sannan na uku, imkanul intifa'i bihi, ya zamo zai iya yiwa kuma ya amfani da shi din, ma baqa'i ainihi, tare da wanzuwar ainihin abin. Ba daga randa aka ce na ba da abu kaza wakafi ba, to ai daga nan kuma ana ɗauka. Kamar yanzu misali, ba za ka yi cewa na ba da wakafin abinci ba kenan, dan abinci ana ɗauka aka wawa shi an cinye, gobe za a gan shi. Sai abin da za a ci gaba da amfanuwa da shi shine kamar gona da kace ka bayar, kamar masallaci, kamar gida da kace ka gina, gashi nan kullun yana nan, kullun ana ci gaba da amfani da shi. Ana gane shine ma'ana imkanul intifa'u bihi, ya zamo zai iya yiwa a amfani da wannan wakafin, sannan ma'a baqa'i ainihi, ba rana guda an wawashe ba, rana guda ainihin abun ba zai iya faruwa ba. Kamar yadda na ce ma, sai dai ka ce na ba da sadakar abinci, amma ba wakafin abinci ba, in dai ba kamar bishiyoyi ne a gona ba. Yanzu kamar gona ce ka ce ka ba da wakafin ta, yayi wannan. An gane da kyau, don za a ringa zuwa ko dai a noma ta, ko kuma abin da yake ciki na itatuwan nan duk shekara su rinka fitowa ana yanka ko ana rabarwa, kuma shekara mai zuwa ma kamar yadda annabi yayi. Dan duk gonakin annabi Fadak ne, su Fadak ko da gonarsa ta Khaibar da shauransu, duk shekara za ta ainihin ba da amfanin gona a zabge su a rabar, wannan ya halatta. Amma banda abin da yanzu ka ce ga abinci na bayar wakafi ne, to ya ba za ta taba ba kenan. To da an fara amfani da shi zai kare ko zai araba, sai dai sadaka, wannan ba za a ci wakafi ba. Sharadi na huɗu, an yakuna ala birrin, ana yin wakafi ne akan aiki na alkhairi, biyayya ga Allah, wa qurbatin, da kusantuwa zuwa ga Allah. Ai ya zamo albirru ismun jami'un lil khairi, wato duk wani aikin alkhairi na da za a samu kusantuwa zuwa ga Allah da biyayya zuwa ga Allah da Allah, ana ganewa, wannan a nan ake yin waƙafi. An kiyaye da kyau, ai ma'ana an sharɗanta alqurbatu fi sarfi, ya zamanto wannan abin da ka bayar abu ne wanda za ka samu kusanci zuwa ga Allah. Makaranta, masallaci, wata gona da za a rinka samar da abincinta, kamfani da ka gina a rinka samar da abin ana tallafawa marayu da shauransu, shi ake nufi. Na biyar, an ya kuna ala mu'ayyanin, ya zama an yi shi akan ayyanannen wani abu. An gane, an ya kuna ala mu'ayyanin, ai ala jihatin mu'ayyana, akan wata jiha ce ayyananniya, wani abu ayyananne, kamar a ce masallaci, ko ka ce na ba da wannan wakafin gawa ne, ka faɗi sunan sama, shi ma ayyananne ne. Wala yasuku alwaqfu ala majhulin, ba a waqafi ga majhuli, ka rajulin aw imra'atin aw masjidin. Ko ka ce kawai na yi wakafin masallaci, to wani masallaci? Sai ka ce masallaci na waje kaza da na gina, amma baka ce na yi wakafin masallaci, to ina masallacin yake? An gane ko? Na ba wakafi ga wani mutum, wani mutum sai ka faɗi sunansa, wane, wance, sai ka faɗa, amma ba a yin sa. Li'anna Umara, ka san hujjar, domin sai da na Umara auqafa arada Khaybara, sai da ya ce gona ta ta Khaybar da aka je yaƙin Khaybar aka samu, sabbai duk sun samu, sai ce na ba da ita wakafi, amma fa fil fuqara'i. To sai ka faɗa, ka ce talakawa, duk abin da aka noma a ciki, duk abin da aka samu da talakawa za a bawa, wal qurba, da danginsa, har da danginsa talakawa ma, war riqabi, za a iya sayar da abin da yake gonan nan, na fata an gane, a sai bayi a yanta su, wa fi sabilillahi, za a taimaka wa dan tafarki bako da ya zo da Allah. Ana ganewa da kyau ko? Ba shi da guzuri za a iya ba shi, ko kuma fi sabilillahi ma karatu za shi, ba shi da guzurin karatu, aikin hajji za shi, ba shi da guzuri, duk fi sabilillahi ne, kamar yadda Ibnu Umar ya faɗa. Wa dhaifi, haka na da baki, wa bani sabili, da dan tafarki.
Sai na Umar sai da ya sufe sufayen din wa za a fitar, duk wanda aka bawa a wannan gonar yayi. To duk waƙafi kai ma ka faɗa, ka ce na yi waƙafin nan ga waɗanda za su ringa morarsa, ga waɗanda za su ringa amfanuwa da shi. Dan Allah ana ganewa, waƙafi na bayar amma ni kawai 'ya'yan marayu ya halatta. To bai kamata ba wasu ban ba 'ya'yan marayu ba, talakawa kawai. An gane, kamar nan kaga ya faɗa da yawa, in an ba talakawa yayi, in an ba qurba yayi, ar-riqabu wa fi sabilillahi wa dhaifi wa bani sabili yayi. Sharadi na shida, an yakuna munajjazan, ya zamo a take a nan zaka ainihin faɗa ka ce na ba da waƙafi, amma banda cewa me, banda taliki, sai nan gaba na ba da waƙafi in na mutu. A ba a yin sa taliki. Nan da shekara mai zuwa dukiyata ta zama abu kaza ɗin nan ya zama waƙafi. A'a, sai ka bari ya shekara mai zuwa in ta yi, sai ka ce abu kaza na ba da shi waƙafi. Ba a taliki a waƙafi. Da Allah ana ganewa, ma'ana baka cewa sai daga ce na ba da kaza waƙafi shikenan a ranar nan a take a nan. Amma ka ce na ba da shi waƙafi, amma ka ce mu'akkatan, ina fata an gane, kai mata ajili, ka ce zuwa lokaci kaza, ai ba a yi. An gane, sai dai a take a nan. Na sharaɗi na bakwai, an ya kuna mu'abbadan, ana yin waƙafi ne har abada, ba a yin sai zuwa wani lokaci. In dai dan Allah zaka ba da abu, to na ba da shi har abada. Amma ba a cewa na ba da shi nan da shekara 2, to nan da shekara 3 kuma waqabtuhu shahara, na ba da shi waqafi amma wata guda za a yi amfani da shi kenan. Aw sanatan, na ba da shi waqafi wata shekara guda, wa nahwihi, da makamancin sa. Li'annahu ihraj malin ala sabilil qurba, domin dukiya ce da ka fitar da ita dan neman yardar Allah, dan neman kusantuwa zuwa ga Allah, kamar sadaka ce. Sadaka kana bayarwa ya an gama, baka cewa sadakan nan sadaka ce a wajen ka zuwa shekara kaza zuwa lokaci kaza, ba a yi. Kana ba mutum abin nan ya fita daga haƙƙinka ko? To shi ma waƙafi kana bayarwa shi kenan dan Allah ne har abada. Ina ganin mu tsaya a nan. Wannan satin gaba ɗaya ba mu taɓa ainihin bulugul muna ba ko? Eh, mu dan tsaya a nan, sai mu tashi shawara in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Me kake cewa?
Gina hanya ko sabuwar hanya, ko gyara hanya ko sabuwar hanya.
Wallahi ban ji ba.
Gina hanya.
Gina hanya da mota ta ringa bi, shi ma ana amfana. Ba ce aka al-intifa'u bihi ba? Ko ba haka ba ne? Amfanuwa da abun kuma ya zama dindindin. Ka kiyaye da kyau, yanzu in kai hanya ka zo ka gyara mana, kai mana titi, ka sa ka ce waƙafi ne, yayi malam, domin ana amfanuwa da ita kuma qurbatin ne, dan jama'a za su samu sauƙin bi ko? Ai malam, ai yayi malam, ba matsala. Ina jin ka, ina jin ka.
Shi waƙafi in ka bayar gwamnati, sai gwamnati za ka ba?
A'a, ba lallai gwamnati ba malam. Eh, za mu faɗi sharaɗan sa nan gaba. Ina fata an gane, shine can siffar da za a faɗa na wanda za su irin kulawa da waƙafin. Ina fata an gane, eh, sati mai zuwa za ka ji. Ba lallai gwamnati ban kuma kaka ba gwamnati ta tanga kulawa da shi shikenan. Shine sharaɗin da za mu faɗa. Shuruɗu ainihin wato nazirul waƙafi, mai kula da waƙafi. Ina fata an gane waye cancanta, shi ma sai yana da sharaɗai guda 5. Shine wanda in Allah kaddara mana sati mai zuwa za mu yi, saboda ina son mu dan taɓa littafin nan mun kwana biyu ko ba mu yi bulugul munaba bi ma'ani al asma'il husna. Ina jin za mu tashi alqadir ne ko a duba. Eh, almatini za mu tashi? Haka ne, mun yi alƙawi kenan. Ni ma alamar a wajen almatini na ganta. Almatinu, sunan Allah almatinu, hujjarsa Qur'ani, inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matini. Kaji ba almatini kenan, zul quwwatil matinu. Almatinu ma'ana sunan Allah almatinu, huwa shadidu, shine mai ƙarfi, ko kace mai tsananin ƙarfi. An gane, mai yawan ƙarfi, fi quwwatihi wa qudratihi, ash-shadidu, mai ƙarfi a wajen ƙarfinsa da ikonsa. Wala yarhaquhu fi af'alihi mashaqqatun, duk ƙarfinka ya kaga kai. To shi Ubangiji a ƙarfin Allah, an gane, mashaqqa wahala ba ta riska Allah, wala kulfatun, wala takura kai, wala ta'abun, wala wahala, wala gajiyawa kai. Duk ƙarfinka ya ka gaji, duk ƙarfinka wani sa'in sai kaga abin nan yafi ƙarfinka, ko kuwa kulfa kenan, takura ma za a yi kai. Duk ƙarfinka, ina ba da an gane, wani ya zo sai ga yafi ka, kai ko takura ma akai. Shi Allah a ƙarfinsa shine ƙarshe a ƙarfi. Ai dan Allah kun gane dai, shine ƙarfin da gajiyawa ko gazawa ko ainihin wato me takurawa ba ta riskar Allah subhanahu wataala. Shine almatinu. Alqadiru, sunan Allah alqadiru, Hujjarsa a cikin Alqur'ani, qala Allah ta'ala: faqadarna fa ni'mal qadiruna. Alqadiru ma'ana qadiru, huwa alqadiru ala kulli shay'in, shine mai iko akan komai. Fala yu'jizuhu shay'un, babu wani abu da yake gajiyar da Allah, fil ardin, a doron ƙasa, wala fi sama'in, wala a sama. Wa huwa al-muqaddiru, kuma yana ɗaukar ma'ana shine mai kaddarawa, li kulli shay'in, mai iko akan komai, kuma mai ainihin aiwatar da komai. Komai da kaga ya wakana, duk wani abu da kaga ya zartu, ikon Allah ne, shi ya zartar da shi, shi yake da iko akai. Shine ma'ana alqadiru. Alqadiru, sunan Allah alqadiru. Hujjarsa Qur'ani, qala Allah ta'ala: ya khluqu ma yasha'u wa huwa al-alimul qadiru. Gashi nan alqadiru. Alqadiru huwa bi ma'ana alqadir, yana zuwa da ma'anar qadir. An gane da kyau ko? Eh, domin siffa ce al-mushabbaha bi ismil fa'ili. Illa sai dai anna al-qadira, kalmar qadiru ita ce ablagu fil madahi, dan siffa ce kamar yadda yake a ɓangaren ilimin nahau ana ce mata siffa al-mushabbaha bi ismil fa'ili. To siffa ce lazima gare shi, ita ƙari ce akan qadiru. An gane da kyau ko? Qadiru mai iko, to qadiru wanda ya linka qadiru din. An kiyaye da kyau ko? To shine a nan sai ka ce qadir mai iko, alqadiri mai cikakken iko. Duk inda kai da iko, ai ikon ka bai cika ba, to ba za a ce da kai kadiru ba. Allah ne kadai mai kadiru. Don Allah ana ganewa domin siffa ce ƙarshe akan fil lillah, yabo akan Allah madaukakin sarki. Wala qadiru, shi ai mun faɗi qadiru ko? Mun ce shine mai ala kulli shay'in, mai iko kan komai. Fala yu'jizuhu shay'un, babu wani abu da yake gajiyar da Allah, fil ardi, a ƙasa, wala fis samai, wala a sama. Wa huwa al muqaddiru li kulli shay'in. To in ka ce qadiri, ya linka qadiru. Siffa ce wato da take tabbatacciya ga Allah, kuma ɗoriya da ƙariya akan me? Akan ƙadiru. Shine a misali sai ka iya cewa mai cikakken iko. Babu wani mutum kenan da yake da cikakken iko. Duk ikon ka dan wani ɓangare ne, dan guntu ne, ko ba haka ba ne? Iya inda kake da shi, shi ko Allah qadirun ne. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin. Muna ganin mu ya tsaya a nan ko? Eh, in Allah ya kadara mana gobe sai mu dora. Allah ya sa mana albarka akan abin da muka karanta. Allah, dan sunayenka alqadiru, dan sunayenka alqadiru, Allah kai ne mai iko akan komai. Allah ka fi ƙarfin wanda ya fi ƙarfin mu. Allah ka fi ƙarfin azzalumai, fajirai, fasikai, kafirai da suke zaluntar musulmai a duk inda suke, a duk inda mumini ya tsinci kansa, Allah ka madauke. Allah, ga bayinka da aka kakkama, da waɗanda aka kakkama, da waɗanda kwanan nan na yan uwan mu ga na Alaramma an kama su. Allah kai ne mai iko, Allah kuɓutar da su. Allah kai ne mai iko, kai ne mai ƙarfi akan kowa. Allah ka fi ƙarfin azzaluman ƙasar nan. Allah ka fi ƙarfin azzaluman nan da suke ainihin farautar mu, suke kame mu, yan kidnapping da duk wani azzalimi. Ya Allah, kai ne alqadiru, kai ne almatinu, kai ne alqadiru. Allah gaggauta fito mana da su. Allah ka kuɓutar da su. Allah ka kuɓutar da su. Allah ka jibanci lamarin mu. Allah ka nuna ikonka, ka saba nuna mana shi. Allah kai mai iko ne akan komai. Gashi ya tabbata kai ne alqadiru, alqadiru, almatinu. Allah ka nuna ikonka. Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka biya mana bukatunmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin, amin yabdi.